Masu kalamar da sauran mu, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna cikin tarihin Annabi Lut alaihi salatu wa atamu taslim tare da abokin shirin namu Malam Umar Abdullahi Sade, a inda muka yi dogon bayani game da laifuffukan bayan Allah nan, wato mutanen Annabi Lutu, wato wannan alfasha da suka kasance suna aikatawa, wato luwaɗi. Muka yi muku alkawari idan Allah ta'ala ya sa mun dawo daga hutun rabin lokaci za mu faɗaɗa bayani game da luwaɗi da illolin shi da matsalolin da suke tattara akan wannan tsiya. Allah ka tsare mu. Malam Umar, zan dawo gare ka.
Na'am.
Zan so in ji bayan ka yi mana bayani game da luwaɗi da ainihin illolinsa da ainihin tsiyatakun da suke ciki.
Na'am.
Malam, wani irin girman zunubi mutum yake samu a lokacin da ya samu kai cikin laifin yin luwaɗi, ko kuma mace ta samu kanta cikin matan da suke yin maɗigo? Allah ka tsare mu.
Allah sauƙi.
Amin malam.
To bismillahir rahmanir rahim. Babu wanda ya fi kowa sifanta mana wani laifi ko sifanta mana wani kyakkyawan aiki da ya kai Ubangiji ta'ala.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas.
Haka yake.
Duk abin da ya faɗa gaskiya ne, duk abin da ya faɗa daidai ne. In labari Allah maɗaukin sarki ya bayar ya auku, in hukunci ne Ubangiji ta'ala ya bayar, wannan hukuncin gaskiya ne, dole kuma a ɗora wannan hukuncin akan wanda ya aikata wannan aiki.
Haka yake.
Don haka Ubangiji ta'ala da ya tashi bamu labarin waɗannan bayan Allah da suka aikata wannan aiki, kaga sai Allah maɗaukin sarki ya ce ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin.
Na'am. Na'am.
Wannan abin da kuka aikata yana daga cikin ƙarin muni na aiki na wannan aikin da kuka aikata shi ne babu ma wanda ya rigaye ku.
Na'am. Na'am.
Da a ce ma akwai wanda ya rigaye ku ne ma mana, da a ce da ɗan sauƙi, wataƙila a ce kun gani ne daga wajensu.
Na'am. Na'am.
To amma wannan babban aikin shaiɗan wanda shaiɗan ya zo ya zayyana muku shi kuna ganinsa a matsayin kyakkyawan aiki, tabbas wannan aiki ne mai muni kuma babu wanda ya rigaye ku. Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin.
Min al'alam. Na'am.
Kaga abu na farko kenan.
Na'am.
Abu na biyu, Ubangiji ta'ala sai ya labarta mana cewa yanayin yanda ya halaka waɗannan bayin Allah
Na'am.
a duniya kaf, ba a halaka wasu mutane da suka saba wa manzanninsu da irin wannan azabar ba.
Subhanallah.
Idan ka koma baya,
Na'am.
waɗanda suka kafirce na zamanin Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, me ne azaban su?
Na'am.
Ruwa. Wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'da lil-qawmi adh-dhalimin da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ka koma mutanen Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kuma wannan Namrud sarki da ya abin nan, duka zaka samu ba wai babu wanda ya kai girman azabar da aka yi wa mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Saboda me? Saboda girman aikin da suka aikata.
Subhanallah.
Saboda girman aikin da suka aikata. Don daman babu wani aiki, babu wani sakamako kai da za a yi ya wuce iya aikinsa, ya wuce girman aiki ko rashin girmansa.
Allah. Gwargwadon laifin mutum gwargwadon hukuncin ne.
Yawwa, gwargwadon laifinsa gwargwadon hukunci, gwargwadon abin nan kyakkyawan aikinsa gwargwadon sakamakonsa.
Na'am.
Shi yasa wanda ya fi wani aiki mai kyau sai ya samu, sai ya fi shi lada.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda ya fi wani mummunan aiki sai ya fi shi mummunan sakamako.
Na'am.
Don haka mummunan sakamakon mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalamu yana nuna girman aikinsu,
Subhanallah.
yana nuna girman aiki. Shi yasa malaman tafsiri suka ce Ubangiji ta'ala sai ya ce alfahisha, shine abu na uku. Alfahisha sanannen abu ne wanda ya saba wa hankali, ya saba wa hankalin dan adam, ya saba wa hankalin namiji, ya saba wa hankalin mace, ya saba wa hankalin dabba, wanda ma dan adam ya fi shi hankali. Babu wani abin da ya taba zuwa akan dabba da yake tunanin cewa jinsi ɗaya zai zo wa jinsi ɗaya, ko ɗan uwansa zai zo wa ɗan uwansa, namiji ya zo wa namiji ko mace ta zo wa mace.
Subhanallah. Har cikin dabbobi.
Cikin dabbobi ba a taɓa samun wannan. Hasali ma gaba suke da juna. In namiji ya ga namiji muzure yake masa,
Ƙwarai. Tsakanin rago da rago sai dai ga ana karo.
sai dai kaga ana karo tsakanin zakara da zakara, kaga ana faɗa akan wata mata ko akan ta macen kaza ko akan tinkiya ko akan akuya ta mace.
Gaskiya ne.
To amma maimakon a yi faɗa akan wannan, A karkata zuwa ga abin da Allah maɗaukakin sarki ya halicci fitrar ɗan adam a kanta.
Na'am.
Sai kuma aka karkata zuwa ga wata sha'awa ta musamman ta banza wacce Allah maɗaukakin sarki ya sifanta ta da alfahsha, kamar ita ce sananniyar alfashar da babu irinta a tarihi, babu irinta a girma a duniya bayan shirka wa Allah da saɓawa Allah maɗaukakin sarki.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa Allah maɗaukakin sarki abin da ya shafi zina sai ya ce innahu kana fahishatan. Saboda kuma a wasu abubuwan zunubi to akwai abubuwa masu ɗan daɗi ko ɗan riba da mutum zai samu a wasu ɓangare.
Na'am.
Misali, Allah maɗaukakin sarki ya faɗi abin nan akan abin da ya shafi giya, wa yas'alunaka anil khamri wal maisiri, yas'alunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima.
Yas'alunaka anil khamr. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka gani, wa manafi'u lin-nas. Ta wata ɓangaren ko da kuwa nisbar ko abin da in ka haɗa tsakanin kyan da munin zaka samu amfanin kai da cutarwan, zaka samu akwai ɗan kaɗan daga cikin amfani, to akwai kuma akwai dai amfani.
Amma dai akwai amfani.
To amma akwai zunubin da shi kuma babu wani amfani a cikinsa, shine irin wannan alfashan ko kaɗan.
Subhanallah.
Shi yasa kaga Ubangiji ta'ala bai sifanta girman zina da girman da irin wannan girmar ba, saboda wanda yake zina watakila akwai wani ɗan amfani da zai samu na wani ɗan lokaci, amma wanda yake aikata wannan babu wata amfani da zai samu na kowane lokaci.
Subhanallah.
Wannan shine a taƙaice da nusus na Alƙur'ani suka sifanta. Idan mun dawo sunnar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hadisi ya tabbata ingantacce daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam wanda yake cewa wanda ya aikata aikin mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, to ku kashe wanda ya yi da wanda aka yi da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Subhanallah.
Kaga wannan abu ne wanda yake nuna girman wannan laifi.
Wanda ya luwaɗi kenan.
Wanda ya yi luwaɗi da wanda aka yi luwaɗi da shi, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ku kashe su gaba ɗayansu su biyu.
Su ba batun bulala ko ɗauri,
Babu batun bulala, babu batun bulala, kisa.
kisa ne.
Kuma malamai suka ce babu bambanci tsakanin wanda ya aikata wannan aikin mai aure ko mara aure.
Kaga saɓanin zina.
Saɓanin zina, muhsan ne ko wanda ba muhsan ba, thayyib ne ko bikir, babu wani wannan hukuncin babu shi kwata-kwata a cikin wannan al'amari.
Subhanallah.
Saboda me? Saboda girman al'amarin. Saboda me? Saboda al'amari ne daman da ya saba wa 'yan ɗabi'ar ɗan adam.
Inna lillahi.
Dabba shine mai aikata wannan aikin. In mutum ya aikin dabbanci kuma mai amfaninsa ya zauna a cikin mutane, to a kashe shi mana kawai a huta.
Inna lillahi.
Ai bai kamata ana zaune da dabba ba, ko wanda ya fi dabba dabbanci. Kawai abin da za a yi shine a halaka shi kawai, kowa ya huta. Saboda me? Saboda tsoron kar azabar Allah maɗaukakin sarki ta game wa mutane.
To amma malam, ka san hadisai da yawa, akwai wasu hadisan suna da inganci, wasu ba su da inganci. Yanzu wannan maganar da kake cewa shari'a musulunci ta ce a kashe ɗan luwaɗi wanda ya yi da wanda aka yi ma, hadithi ne ingantacce?
Na'am. Hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai saɓanin da malamai suka yi ta ya za a kashe shi kawai,
Wato ba saɓanin kisan ba.
ba saɓanin kisa ba, dan daman addinin Allah maɗaukakin sarki babu zaɓi. Kawai ana cewa a yi to shikenan sai a yi. Wasu malamai, malaman mazahib ko mazhabobi daban-daban sun yi saɓani.
Na'am.
Wasu sun ce a je a sa mutum a dutse, dogon dutse, sai a sako shi kawai, shine ukuban kashe shi. Kamar yadda su mutanen Annabi Lut su ma an juya su.
Aka yi sama da su, aka yi ƙasa da su.
Wannan shine ra'ayin Imam Abu Hanifa.
Na'am.
Wasu daga cikin malamai kuma suka ce a jefe shi.
Inna lillahi inna lillahi.
Wasu kuma suka ce a sare kansa takobi. Haka malamai suka yi saɓani akan yanayin yanda za a kashe.
Amma dai duk inda aka je aka dawo dai shi dai hukuncinsa
Hukuncin kisa.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaga wannan ai uquba ce mai girma da take nuna girman wannan laifi.
Inna lillahi. To ko Allah ya tsare mu.
Allah ya sauke.
To malam, gabanin mu je game da al'amarin luwaɗin nan da illolinsa da fitintunin da suke ciki.
Na'am.
Annabi Lut alaihi salatu wa atamu taslim yayi wata magana wadda ka ambace ta ta bigi zuciyata.
Na'am.
Cikin abin da Annabi Lut alaihi salatu wa atamu taslim ya hararo ma mutanen shi, sai ya ce kuna yin wata barnar da ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin.
Min ahadin min al'alamin.
Wato ba a taba samun wani wanda ya gabace ku yana yin wannan laifin ba.
Ƙwarai.
Wannan shi yake nuna mana ashe hatsari ne mutum ya zo ya tadda mutane bayan Allah alal fitra ya kawo musu wata barna.
Ƙwarai da gaske.
Ƙila ya lalata musu tarbiyya, ko ya kawo musu wata bid'a, ko ya kawo musu wani saɓon Allah wanda da garin ba a san da shi ba.
Wanda da garin babu, ba a san wannan ba. Ƙwarai da gaske.
Malam, afwan, kafin kai ta'aliki.
Na'am.
Wannan shi yake nuna mana ashe ba daidai ba ne muna gari ko muna unguwa kawai a ga wani ɗan iskan yaro ya zo mara tarbiyya yana wucewa da 'yan mata a gari ana kallon shi, ko ya zo da wani sabon ɗinki ko sabon aski ko kiɗe-kiɗe a wanda a environment ɗin da ake ciki al'umma ba ta saba ba, kuma a ƙyale shi.
Na'am. Kwarai da gaske. Ko sabon aski. Na'am. A ƙyale shi, musamman mahaifa da su da manyan yayu da za su iya tsawatarwa, suna ji suna gani su bar shi, ko da hujjar cewa yaro ne shi, ko da hujjar cewa irin waɗannan al'amura. Idan ma bai kai Ubangiji ta'ala ya kama shi da laifi ba a shari'ance, to su za su ɗauki laifin.
Tunda sun ga ɓarnan sun ƙyale.
Sun ga barna sun ƙyale.
Gaskiya ne.
Kaga su za su ɗauki laifi, abu na farko. Abu na biyu kuma laifin nan zai je ya yaɗu.
Na'am. Na'am.
Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Kuma tabbas akwai, kamar yadda ka faɗa, akwai garuruwa da dama da ana nan akan tsarin yadda Allah maɗaukin sarki ya halicci mutane har zuwa yanzu.
Subhanallah. A sosan gaske sosai.
Galibin garuruwan mu alhamdulillah ana tafi akan tsari na addini da tarbiyya da iyaye suka bari da kakanni, Allah ya ji kansu ya musu rahama.
Allahu Allah. Amin, amin.
Suna nan, tarbiyya ne tana nan da girmamawa da zamantakewa mai daɗi da mutunta juna, yawa musamman ƙauyuka, da zumunta.
Musamman ƙauyuka malam. Musamman ƙauyuka za ka yi mamakin ƙauye wani zunubi ma ba su san shi ba.
Ba su san shi ba ƙwarai, ba labarinsa.
Ba su ma san shi ba kwata-kwata. Amma mu yanzu waɗannan hanyoyin sadarwa da suka yaɗu sai ka ga ɓarna ta shiga cikin al'umma ta ko'ina.
Ƙwarai da gaske.
To Allah ya tsare mu.
Allah ya so.
Malam, ka yi maganar luwaɗi cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato yanki, wato shari'ar musulunci ta hukunta duk wanda ya kashe shi. Gabanin nan ka bayyana cewa luwaɗi gabanin mutanen Annabi Lut ba a taɓa samun al'ummar da ta yi luwaɗi ba sai zamanin Annabi Lut.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bayan shi
Na'am.
alama tana nuna ba a samu ainihin yin luwaɗi ba.
Ƙwarai.
To amma yanzu malam, a wannan zamanin namu luwaɗi ya watsu.
Na'am.
Me ke kawo luwaɗi? Ko kuma me ke taimaka luwaɗi ya watsu a tsakanin al'umma? Da maɗigo cikin waɗannan miyagun ɗabi'u da al'umma suka faɗa a kai yau.
Haka ne. To bayan nan ko kafin nan in ƙara mana da hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut sau uku.
Na'am. Subhanallah.
Wannan ma yana ƙara girman wannan aiki.
Na'am.
Allah ya tsine wanda ya aikata aikin annabi mutanen annabi Lut.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allah ya tsine wa aikin wanda ya aikata aikin mutanen annabi Lut. Allah ya tsine wa aikin wanda ya aikata aikin mutanen annabi Lut. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa har sau uku.
So.
Kaga kuwa tsinuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karɓaɓɓiya ce kai tsaye.
Ƙaran gaske.
Ma'ana dai kawai duk wanda ya aikata wannan aikin tsinanne ne.
Allah ka tsare mu.
Allah ya tsawake.
Amin malam.
Wannan kuma hadisi ne ingantacce wanda Sheikh Shu'aib al-Arnaut ya ce hadisi ne hasan.
Na'am.
Sannan daga cikin al'amura kuma da suke saka wannan yaduwar wannan al'amari a wannan zamani da muke ciki shine hanyoyin sadarwa.
Na'am. Na'am.
Abu na farko, idan an ce hanyoyin sadarwa, ka ɗauke shi da faɗinsa gaba ɗaya: rediyo, bidiyo, TV, sawa'un bidiyo na da irin wanda ake sa babban kaset na bidiyo, ko CD da za a ɗauka a saka, ko TV shi kansa ba tare da an sa masa bidiyo ba, ko memory da za a ɗauka a saka a jikin TV ko a jikin bidiyo, ko majigi da ake nunawa wa jama'a ko a gidajen sinima, ko kwamfuta ko da ba a sa mata intanet ba, ko kuma kwamfuta da intanet, ko waya ko da ba ta da intanet, wacce za a iya yin chatting da ita ko a sadar da saƙo tsakanin wani da wani ta hanyar message ko ta hanyar kiran waya a ji sautin juna, ko kuma wayar da ake cewa smartphone, wanda a yanzu tana da za a iya kiran waya, mutum ya ga ɗan uwansa, ya ga hoton ɗan uwansa ko ya ga bidiyon ɗan uwansa ma a lokacin da suke yin waya bayan jin sautin, ko da ba sa kusa, bayan jin sautin da suke yi, ko kuma mutum zai iya tura wa ɗan uwansa bidiyo ta hanyar intanet ko hoto ko wani sauti.
Na'am. Ko CD na wannan zaman. Ko memory. Na'am. A'a. Na'am. Na'am. Ko da ba sa kusa. Na'am.
To waɗannan al'amura gaba ɗayansu su ne fitinan zamani.
To ta yaya malam, me ya haɗa luwaɗi da rediyo da jarida da waya?
Na'am.
Ni na ƙosa ka kai aya ne in ji to me alaƙar luwaɗi da maɗigo da waɗannan abubuwan da ka ambata?
Mm.
To.
To, ka san kowa da manufarsa ta shiga hanyoyin sadarwa.
Don da ka ce har da talabijin, sai na ji to mu ma gidan Wisal da muke da talabijin, to kaga karatun mu ma kar ya shafe mu.
Yawwa, shine nake so in maka shimfiɗa mai kyau a karatun.
To shimfiɗa, shimfiɗa.
Na ce kowa da manufarsa wajen shiga hanyoyin sadarwa.
Na'am.
Shi yasa ake cewa hanyoyin sadarwa silahun ne zu haddaini.
Na'am.
A makami ne mai kaifi biyu.
Na'am.
Akwai kaifin alkhairi, akwai kaifin sharri.
To Allah ya haɗa mu da alkhairin.
Allah ya haɗa mu da alkhairi.
Amin.
Kaifin alkhairi shine yaɗa alkhairi.
Na'am.
Ko YouTube ne, akwai al-YouTubeul Islami, akwai Islamic YouTube.
Allahu akbar.
In website ne, in akwai na banza, to akwai kuma mai kyau. Manya-manyan malaman duniya suna da websites. A shiga mai kyan mana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko? Idan kaset ne, sai aka ce ga kaset na kiɗe-kiɗe, to ai kuma akwai kaset ɗin wa'azi.
Ƙwarai.
Miliyoyin kasunan wa'azi, a saye su mana.
Ƙwaran gaske.
To ashe kenan wanda ya ɗauki, ya bar kaset ɗin wa'azi, ya ɗauki kaset ɗin banza, ya je ya saka a gidansa ko ya saka a ɗakinsa, sawa'un da shi kansa a ƙashin kansa ko da abokansa ko da iyalansa, hanyoyin sadarwa ya masa tasiri wajen lalata shi ko lalata tarbiyyarsa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Wannan shine misali.
Na'am.
Ma'ana wanda suke shiga hanyoyin sadarwa suna shiga ne da wasu manufofi. Wasu su shiga da manufar alkhairi, wasu su shiga da manufan sharri. Waɗanda suke shiga da manufar sharri nan su suka fi yawa.
Allah ka tsare mu.
Shine inda matsalar take.
Na'am.
Waɗanda suke shiga da manufar sharri su suka fi yawa.
Na'am.
Wasu kuma suna shiga ne da manufar ma su samu kuɗi bayan yaɗa sharrin, kamar Yahudawan duniya.
Na'am.
Ta wannan hanyar suke samun kuɗi.
Allahu akbar.
Ta hanyar a bawa mutum abu, a bawa mutum fim ko a tallata masa fim, amma ba gaba ɗayansa ba, sai ya biya kuɗi ya gani duka.
Subhanallah.
Kamar yadda ake sai da littattafai masu ma'ana ko marasa ma'ana a intanet, a hanyoyin sadarwa.
Na'am.
To sai mutum ya biya wannan kuɗi.
Allahu akbar.
Shi yasa wasu gwamnatoci daga cikin gwamnatocin ƙasashen yamma, Allah ya musu hukunci akan aikin da suke aikatawa.
Amin.
Shine zaka samu suna ƙoƙarin yaɗa fasadi a duniya ta kowane ɓangare. Suna amfani da ƙarfin soji, suna amfani da ƙarfin hanyoyin sadarwa da suke da shi a duniya don ƙoƙarin yaɗa fasadi.
Subhanallah.
Don me? Don kuɗin da suke samu daga sassan mutane na duniya. Don sun san daman mutane suna karkata zuwa ga shaiɗan, zuwa ga aikin shaiɗan.
Subhanallah. Na'am. Wato malam, in na fahimce ku, wato waɗannan hanyoyin sadarwa suna taimakawa wajen yaɗuwar luwaɗi da maɗigo.
Da maɗigo.
To bayan waɗannan hanyoyin da ka ambata, akwai wasu hanyoyin?
Na'am. Akwai wasu hanyoyi.
Kamar me?
A dangane da hanyoyin sadarwa zan ambaci, zan ƙare mana da kalmar da wani malamin mu ya faɗa, Allah ya masa rahama, Sheikh Abdulrab Nawabuddin.
Na'am.
Yake cewa a wannan zamani ɓangarorin tarbiyya sun yawaita.
Na'am.
A da kai kaɗai za ka yi tarbiyya wa yaranka kana gida. Ya ce a wannan zamani kana yin tarbiyya, hanyoyin sadarwa suna yin tarbiyya.
Subhanallah.
Ka karantar da ɗanka hadisi mai kyau na bin iyaye ko sadar da zumunci da sauransu, ya je a hanyoyin sadarwa kuma ya karanta hadisi da yake akasi ko kishiyar abin da ka karantar da shi.
Subhanallah.
Kaga hanyoyin tarbiyya sun yawaita.
Allahu akbar.
Ya ce Allah ya tsare mu da 'ya'yanmu.
Amin.
Mutum yana zaune da 'yarsa a cikin gida ɗaya ko a ɗaki ɗaya, tana hira da waɗansu ko tana aikata mummunan aiki da waɗansu, suna zaune a wuri ɗaya, alhali bai sani ba.
Ga uban a zaune.
Ga uban a zaune, ko suna gida ɗaya ko suna majalisi ɗaya, amma suna aikata wani aiki. Don haka a wannan ɓangaren hanyoyin sadarwa sun zama bala'i a cikin al'umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In an ce abu bala'i, shine abin da ya zama wajibi kowa, yawa, kowa ya san menene bala'i.
Ai ba sai ka yi sharhi ba. Ai duk bahaushe, duk bahaushe ka ce mai kaza bala'i ne. Ai ba sai ka yi sharhi ba malam.
Kuma in kuwa ba sai an yi sharhi ba, to kowa ya kiyaye kansa daga bala'i.
To malam, wannan bayanin naka ya tuna min iyayenmu, Allah ji kansu ya gafarta musu.
Na'am.
Malam, ba wasu shekaru gare mu ba, amma mun taso mun ga iyayenmu suna faɗa da talabijin. Talabijin wannan wanda yake bai da, a zamanin su ba ma batun wani intanet ko bidiyo babu.
Kwarai. Kwarai.
Rediyo wannan suna faɗa da shi.
Kwarai da gaske.
Na san dattijan da gidan shi ba talabijin, ba rediyo, babu bidiyo, kai abin zamani sai fanka.
Na'am. Ikon Allah.
Shi ma saboda amfanin shi a bayyane yake.
A ƙwarai da gaske.
Ashe kaga a wancan lokacin muna ganin iyayen mu kila ba su waye ba ne, Kila su ba su fahimci jin daɗi ne suke faɗa da rediyo da talabijin da bidiyo.
Ba sa son jin daɗi.
Ashe suna ji mana tsoron kada al'umma ta faɗa halin ta faɗa ne a yau.
Duk wani mumini, duk wani mumini baya son sabon Allah.
Na'am. Allahu akbar.
Kuma iyayenmu sun fi mu kusa da Allah.
Allahu akbar. Allah ya ji kansu ya musu rahama.
Wannan shine abin da yake a filin Allah.
Allahu akbar.
Sun fi mu kusa da Allah ta ɓangarori da dama, ta ɓangaren yin sallah, ta ɓangaren yin azumummukan nafila, ta ɓangaren rashin waɗannan abubuwan gaba ɗaya duk ba su san su ba, wanda a zamanin nan kusan wanda bai san su ba kaɗan ne.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
To kaga sun fi mu kusa da Allah.
Allahu akbar. Allah gafarta musu.
Don haka duk wani mutumin da yake kusa da Allah, to kuma za ka samu yana da kishin wani nasa ya je wa hanyar shaidan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ta wannan ɓangaren ne za ka samu suna irin wannan tunanin. Wani ayyukan in ka zauna da shi ma ka matse shi, za ka ji ma yana faɗa.
Allahu akbar.
Ai akwai wanda ya ce ‘ya'yansa da jikanunsa har illa ma sha Allahu bai yadda ba, idan ko da bayan mutuwansa bai yadda ba a yi auren yarinya, a cewa ba za a yi auren yarinya ba har sai ta gama jami'a. Ya ce bai yadda ba, kuma in an yi haka Allah ya isa.
Saboda ya hararo illar da take ciki.
Ka gani?
To mala Allah ya sauƙi, ka koro bayanai masu matuƙar muhimmanci, musamman da kai maganan iyaye.
Na'am.
Saboda gaskiya iyayenmu ba abin da za mu ce musu. Idan muka ce iyayenmu, ba muna nufin waɗanda suka tsuguna suka haife mu ba, muna nufin dattawa waɗanda suke magabatanmu.
Magabatanmu.
Hakikatan dole mu jinjina musu, kuma dole mu yi musu addu'a ta gari.
Kwarai. Kwarai da gaske.
Waɗannan illoli na luwaɗi da maɗigo da muka fara tattaunawa a kai, na so a ce mun kai ƙarshe.
Na'am.
Da fatan masu kallon mu da sauraron mu ana biye biye da mu a cikin wannan shiri mai albarka. Muna gode ma Allah madaukakin sarki, sa'an nan muna gode ma dan uwa Malam Umar Abdullahi Sade a yanda yake ba da gudunmawarsa da lokacinsa a cikin wannan shiri mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi, kamar yadda ba za mu manta da iyayenmu ba wanda malam ya mana ishara akan gudunmawar da suka ba mu wajen tarbiyya da kuma wanda suke bayarwa a yanzu, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a cikin su Allah ya musu aljanna, ya musu gafara, ya musu tukuici da aljanna. Waɗanda suka ragu kuma Allah maɗaukin sarki ya sa mu rabu da su lafiya. Kamar yadda ba za mu manta da gidan talabijin na Wisal ba wanda ta ba mu damar watsa waɗannan ayyuka na alkhairi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu da mu da su da ku masu kallon mu da sauraron mu a cikin jannatun na'im fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.